Shine suturar da mace za ta saka ya rufe mata dukkanin jikinta, har kanta, illa fuskanta da tafin hannunta. Wannan shine hijabi a ma'anar istilahi. Kuma a itiƙadin mu, kasancewar mu musulmai ko ma duka sauran addinai, mun yi imani cewa shi wannan hijabin wajibi ne kamar sallah da sauran ayyuka na ibada ga mace. Dole za ta saka wannan hijabin. Bal ma ƙari akan haka, muna ganin cewa shi wannan hijabin, ayan Qur'ani ya sarraha umarnin Ubangiji na cewa dole mace ta saka hijabi. Allah subhanahu wata'ala a faɗinsa yana cewa: "Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha," ya ce, "wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin." Wannan ayar tana nuna cewa lalle hijabi wajiba ne, ko Allah subhanahu wata'ala yana umarni ma annabi, yana ka gaya wa su mu'minan cewa su rufe idanuwansu kuma su kiyaye farjinsu, kuma kar su bayyana adonsu sai abin da ya bayyana, sai ce kuma su sanya hijabi. To wannan abin da ya bayyana, malamai suka ce fuska ne da tafin hannu, shine abin da ya bayyana. Sannan a'immatul athhar, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sanya hijabi. A'immatul athhar sun mana bayani kuma sun ci gaba da kiyaye hijabin. Bal ma muna da tarin wannan abun duba ko kuma ramzi na hijabi daga cikin gidan annabta da ma ɗalibansu da ma sauran muminai da suka yi imani kuma suka karɓi wannan ilimin da ke gare su. Hijabi a shari'a, in aka ce hijabi a shari'a, a shari'ar musulunci muna da hijabi guda biyu ne. Hijabi na farko shine ake ce ma hijabin zuciya ko kuma hijabul batini. A hijabi na biyu shine hijabi na zahiri da yanzu muke amfani da shi. Shi wannan hijabin na farkon shine in mace ta sanya shi, daga ran da ta sanya shi ba za ta taɓa cire shi ba har ta koma ga mahaliccinta, wato ta ƙaura daga wannan duniyar zuwa ga rahamar Ubangiji har mutuwanta. Shi kuma hijabi na biyu shine akwai lokacin da ake sanya shi ko cire shi. To wannan kuma hijabi na biyu ba ta da wani tasiri ko ma'ana ma dama ba a da wannan hijabin farkon. Mu ɗauki hijabin zuciya ko kuma hijabin baɗini, kamar da yadda wasu malaman suke cewa. Shi wanne menene wannan hijabin, kuma yaya mace za ta saka shi? An yi bayanin cewa shi wannan hijabin na baɗini shine mace ta sanya ma ranta sallama wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ta mai ɗa'a, ta yi abin da ya ce, ta bar abin da ya hana. Ko ta yi ko da tasarrufi ne ko wani motsi da zai ja mata ta sa wani ya saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala ko ya aikata haram. Kuma ita ma a karan kanta kar ta yadda ta yi wani tasarrufi ko wani motsi wanda zai iya ja gaba har ta iya tunani ko ta saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hijabin zuciya. Kuma a wannan ma muna da misalai da dama. Daga cikin manya-manyan misalan mu akwai Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ya zo a ruwaya cewa ta kasance tana zaune da mahaifinta a cikin gida, sai wani sahabi da ake ce masa Ibn al-Maktum. Wannan sahabin ya kasance makaho ne saboda rasa idonsa da yayi. Sai ya yi sallama, ya nemi izini a gurin Annabi cewa yana son ya shigo. Sai Annabi ya mai izini. To da zai shigo, sai Sayyida Zahra ta tashi sai ta shiga ɗaki. Ya zo ya yi abin da yake da buƙata gurin Annabi har ya kai ga ya gama ya tafi. To wannan tafiyan da ya yi, sai Sayyida Zahra ta fito. Sai Annabi ya ce mata, "Me yasa kika tashi bayan makaho ne baya gani?" Sai Sayyida take cewa, "In lam yakun yarani fa inni arahu wa huwa yashummu rih." Tace in shi bai kasance yana gani na ba, to ni ina ganin sa, sannan kuma yana shakan ƙanshi. Wato zai iya sanin cewa akwai mace a wannan gurin. To wannan shine hijabi na zuciya. Ta yi iya ƙoƙarinta ta kiyaye shi ko da daga tunanin saɓa ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine hijabi na zuciya, kuma yana da gayan mahimmanci. Iyayenmu suna za su iya sa ma yara ne daga sanda suka fara tasowa cewa wannan shine hijabin zuciya. Tun ma yaro daga an haife shi, tarbiyyar da za a dinga koya mai kafin yarinya ta kai shekarun takalifi, an samu hijabin zuciya ya sami istikirari a zuciyarta, ba za ta iya cire wannan hijabin ba har ta koma ma Allah. Don haka babu wani dalili da zai ja ma a ce har wannan hijabin na zahiri ya sami illa. Shi kuma hijabi na biyu, ko in ce hijabi na zahiri, wannan hijabin da muke sawa, shi da yake zahiri ne, to yasa shari'a ta sanya masa wasu ƙa'idodi domin ya cika hijabin shar'i.
Daga cikin ƙa'idodin da aka yi ma wannan hijabi na zahiri da muke sawa bayan mun sa hijabi na baɗini kenan ko kuma hijabin zuciya, shine dole wannan hijabin ya kasance ya rufe jikin mace, rufewa mai gaba ɗaya, ya rufe mata dukkan jikinta sai inda dai aka ce a bayyana, wato fuskanta da kuma tafin hannunta, tafukan hannayenta guda biyu. Sharaɗi na biyu suna cewa dole ya kasance wasi'un ne wa fadfad, ya zama yalwatacce ne ta yanda ba zai iya tana yana sanye a jikinta ba za a iya ganin jikinta ko kuma siffan jikinta ba. Daga cikin sharaɗin da ake ƙara sawa shine shi yadin kar ya kasance mai shara-shara, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa wala yubdina zinatahunna, kar su bayyana adonsu, sai Allah ya yi taksisi ya ce illa li ba'ulatihinna, ya jero dai muharraman da mace za ta iya bayyana adonta gabansu, amma bayan su ba za to Allah ya hana ta bayyana. To hijabin ya zama kar ya zama shara-shara ta yanda za a iya ganin adon da aka haramta mata ta bayyana, kenan ya tashi daga suna na hijabi. Sannan suna cewa a cikin sharaɗin kar ya zama mai kwanciya a jiki, wato mai laushi ta yanda da za a canja iska da wanda muke shaƙa ɗin nan, iska ɗabi'i, to zai iya zama wannan hijabin ya kwanta a jikinta ko makamancin haka. Sannan a cikin sharaɗi suna cewa kar ya kasance mai zama mulfitun ne lil anzar, ta yanda kowa zai dinga janyo kallon masu kallo ga wannan hijabin. Misali akwai kaloli, misali wa'innan kalolin wani kalan yana da ɗaukan ido, yana jawo a dinga kallon shi, wani kalan kuma abin da yake jawo a kalle shi kyau ne da shi, sai wani ya ce kai wannan kalan masha Allah misali, wani kuma kalan ba shi da kyau sai a ce kai wannan wani irin kala ne ko makamancin haka. Akwai wata magana bani da tabbacin ingancin shi, an ce sheɗan yana da runduna ta kaloli. Idan mace ta sanya hijabi to in kala ne yana ƙara ma kalan haske da ɗaukan ido, wanda hakan zai janyo idanun masu kallo zuwa ga wannan kalan. Amma akwai kala guda ɗaya da sheɗan ba shi da shi, baya iya ƙara ma wannan kalan ƙyalli ko kuma haske, shine ake cewa baƙi. In aka sanya baƙin kala to wannan sheɗan ba shi da shi balle ya ƙara har ya janyo idanun masu kallo zuwa gare shi. Sannan a cikin sharaɗin na hijabin kuma kar ya kasance an yi shi matsatse kamar yadda na ce mai faɗi, to a cikin sharaɗi na ɗinkan shi, ɗinka wannan hijabin kar ya kasance an yi shi ba yalwatacce ba ko kuma matsatse. Sannan sharaɗi na gaba kar a mai ado. Daga cikin sharuɗan kar ya zama an yi wa hijabin ado ta yanda yanzu zai canja daga sunansa na hijabi ya koma wani abu daban, tunda dama hadafi ko ma'anan sa hijabi, daga cikin hadafuffukan sa hijabi akwai rufe ado. To idan aka zo aka yi ma hijabi ado kuma me aka yi? An yi daɓe ne akan wani daɓe kuma. To sannan a cikin sharaɗin kar ya zama ta cika wa hijabin turare ta yanda inda za ta wuce a layi har a ebi mintuna ko kuma ta shigo cikin taro ana jin wannan turaren, shi ma ya janyo hankali. Na'am, dama an san mace da ƙamshi ko kuma daman mace 'yar ƙanshi ce, amma ba wai a hijabi ƙanshin ai yake ba, a tare da ita yake. Don haka kar a cika ma shi hijabin ƙanshin da zai jawo hankali ko kuma kallon masu kallo. A cikin sharuɗa na hijabin kuma har yanzu akwai abin da muke ɗan kau da idanu akan shi, shine safa. Dama tun a ta'arifin hijabi mun sani cewa dukkan jiki illa fuska da tafin hannu, kenan ƙafa ya shigo cikin dukkan jiki. Da za mu sanya hijabi sai mu manta safa a ciki, za mu ce mun manta wani juzu'i mai mahimmanci na cikin wannan hijabin. Sai ya zamana wani sa'in kuma yanzu sai muka ga cewa ai safa wata aba ce mai ɗan ƙarami, mutum yana iya tafiya ma ba ita ko a cikin anguwa wani sa'in ko ɗan shiga maƙota, sai ya zamana ba a cika bashi mahimmanci ba. Yarinya an san ta kai shekarun takalifi, amma sai a ce to ai ba matsala, za a aike ta in bata sa hijabi ba ta yiwu har a bige ta, amma in bata sa safa ba ba damuwa. In ma ta tsaya neman safa sai a ce ki zo da sauri ki je ki, misali. Ana ga cewa wannan ɓata lokaci ne. To lalle hijabi ba safa kusan zafin banza ne, saboda yana daga cikin shi safar tana daga cikin sharaɗi na hijabin. Idan da a ce mace za ta yi hijabi da ƙarfe ko kuma kwano ta rufe jikinta da shi, sai ta bar safa, to ta yi abin da ake cewa menene, tana ware gaba, tana kitsa gaba ne tana ware baya.
Don haka safa na da gayan mahimmanci a cikin hijabi. Shi yasa ma kula da shi yana da mahimmanci. Sannan yanzu akwai wani sa'in mutum sai ya saka hijabi, in an saka hijabi ne an cika mata sharaɗi ta hijabi, amma sai mu ga cewa atamfa na leƙowa ko wani kaya yana leƙowa, wanda wannan leƙowan da zai yi tana ɓata ma'anan ne na hijabi. Shi ma yana daga cikin sharaɗi na hijabin shar'i. Sannan ƙari a cikin sharuɗan akwai shi wannan hijabin ɗin a saka shi domin Allah Subhanahu wata'ala, kar a saka shi domin suna ko neman shahara ko makamancin haka. Don misali, sai in sa hijabi don a ce a garin nan na fi kowa iya sa hijabi ko makamancin haka. Wannan zai zamana shi ma an yi wahala ne ba tare da samun lada ba, an sa shi ne ba don Allah Subhanahu wata'ala ba. Kowane aiki asasin shi shine niyya da ikilasi. In aka yi ikilasi ne ake samun wannan ladan wannan aikin, kuma aikin take amfani. Amma idan babu ikilasi zai zama wannan aikin ba ta da wani amfani, sannan ƙarshe babu lada. Cikin sharaɗi na gaba na wannan hijabi, ko kuma in ce sharaɗi kusan na ƙarshe ma a hijabi, shine a sa hijabin ba tare da zaɓi ko ra'ayi ba. Wata ayar tana cewa wa ma kana li muminin wala muminatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu. Allah Subhanahu wataala yana cewa bai kasance a wani mumini ko mumina ba, idan Allah ya tsara wata al'amari, ya hukunta wani al'amari, ya zama suna da zaɓi. Kenan ba za mu sharaɗi na hijabi kar ya zama muna da zaɓi, mu sa shi ne muna masu sallama wa Allah Subhanahu wata'ala. Ƙarshen ayar Allah yana cewa wa man ya'sillaha faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda kuma ya saba ma Allah Subhanahu wata'ala, haƙiƙa ya ɓata, ɓata kuma bayyananniya. To Allah ya mana tsari da ɓata. In muka tsaya muka kiyaye wannan sharaɗi na hijabin, insha Allahu Allah Subhanahu wata'ala zai kare mu. Kuma mun sani cewa makoman batattu shine wutan jahannama, wanda kullum addu'ar mu da burin mu Allah ya mana tsari da wannan wutan. Sai mahimmancin hijabi. Hijabi mun sani yana da gayan mahimmanci sosan gaske. Mu ɗauki ba wa mace kariya. In ana son a ba wa mace kariya da a bata dukkan wani ƴanci ko tsari da wanda shari'a ya bata, kaf ɗinmu mun sani cewa da hijabi ne kaɗai za mu iya bata wannan kariya. Haka ma idan ana son a tsarkake zuciyar mace, a tsarkake gidanta, al'ummanta, hijabi ne hanyar da za a fara bi domin tsarkake wannan al'umma.